Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 8 ga watan Afrilu shekara 2022. Don in san shi, don in san shi. Inda aka ba mu karatu yana daga Filibiya Sura 3 aya 7 zuwa 10. Filibiya Sura 3 aya 7 zuwa 10. Amma dai kowace irin riba na taɓa ci, na ɗauka hasara ce saboda Almasihu. Dahir na ɗauki dukkan abubuwan hasara ne akan mafificiyar daraja sanin da nake yi na Almasihu Yesu Ubangiji na. Saboda shi ne na zaɓi yin hasarar dukkan abubuwa, har ma na mai da su tozai domin Almasihu ya zama nawa, a kuma same ni a cikinsa, ba da wani adalcin kaina ba wanda ya danganta da bin shari'a, sai dai da adalcin nan wanda yake kirowa daga ban gaskiya ga Almasihu, wato da adalcin nan wanda yake sanuwa daga Allah ta wurin ban gaskiya. Muradi na kenan in san Almasihu, in san ikon tashinsa daga matattu, in yi zumunta da shi a shan wuyarsa, in kuma zama kamar sa a wajen mutuwarsa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa har yanzu tana daga Filibiya Sura 3 aya 10. Filibiya Sura 3 aya 10. Muradi na kenan in san Almasihu, in san ikon tashinsa daga matattu, in yi zumunta da shi a shan wuyarsa, in kuma zama kamar sa a wajen mutuwarsa. Filibiya Sura 3 aya 10. Filibiya Sura 3 aya 10. Muradi na kenan in san Almasihu, in san ikon tashinsa daga matattu, in yi zumunta da shi a shan wuyarsa, in kuma zama kamar sa a wajen mutuwarsa. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon fahimta, amin. Don in san shi, don in san shi. Kaunataccen Ubangiji, a cikin Filibiya Sura 3 aya 7 zuwa 10, Filibiya Sura 3 aya 7 zuwa 10, manzo Bulus ya gaya mana abubuwa da yawa da ya bar su don manufa ɗaya kawai, domin ya san Allah. Wato manzo Bulus duk wani abin da ya mora a rayuwa ya mai da su banza, ya bar su, ya ƙyale su, domin me? Domin yana neman sanin Allah. Lokacin da nake sabon Krista, wato ni Baba Adeboye, duk lokacin da wani ya tambaye ni ko na san Allah, amsa ta ko yaushe ita ce babbar i, wato nakan amsa i da muriya babba cewa na san Yesu. Amma fa wani abu ya faru shekaru a baya da suka sa na canza wannan amsar daga i zuwa na fara sanin sa ne kawai. Yanzu kaunataccen Ubangiji, idan aka tambaye ni na san Yesu, sai in ce a'a, na fara sanin sa ne. Na san Allah? A'a, ban gama sanin sa ba, amma na fara ne, ina kan shiga. Na fara sanin sa ne kawai. Ni Baba Adeboye an maye haifuwa na kusan shekaru 50, kuma har yanzu ina ƙara koyo ne game da Allah, wato a kula yomi koyo nike yi domin sanin Allah. Akwai matsayi daki-daki na sanin Allah, wato sanin Allah yana nan daki-daki. Allah kuma ba za ku iya sanin sa ba sai dai gurgudun yanda ya bayyana muku. Bisa ga bayanuwar Allah a gare ka natattu shine za a san shi. Haka kuma ya dangana ne bisa ga kwazo ko himma da ake yi domin neman shi Ubangiji Allah. Kaunataccen Ubangiji, a cikin Zabura Sura 103 aya 7, Zabura Sura 103 aya 7, Littafin Mai Tsarki ya ce shi Allah yana sanar da Musa tafarkunsa, wato Allah ya sanar wa Musa tafarkunsa. Haka kuma ga 'ya'yan Isra'ila Ubangiji ya bayyana masu ayyukansa, wato duk wanda Ubangiji ya zaɓa domin ya nuna masa shirinsa ko ayyukansa, to Ubangiji Allah yana iya yin haka. Bari Ubangiji Allah ya sa mu zama muna cikin masu morar wannan, wato ya zaɓe mu domin ya bayyana mana tafarkinsa ya kuma nuna mana ayyukansa cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, menene tsananin sanin Allah da kuke so ku san shi? Wato menene zurfin sani da kuke so ku yi wa Allah? Wani irin sani kuke so? Mai zurfi ne ko dai? Shin ana shirye a neme shi da himma, wato da kwazo, har ya bayyana muku wasu sirrinsa? Wato kaunataccen Ubangiji, a shirye ake a neme shi da kwazo domin a mori sanin asirinsa, domin shi da kansa zai bayyana wa duk waɗanda suka neme shi. Kaunataccen Ubangiji, Yohana Sura 15 aya 15, Yohana ko Yahaya Sura 15 aya 15 tace Allah yana bayyana zurfaffun al'amuransa ga abokansa. Abokansa kuma su ne wa? Su ne masu aikata nufinsa. Za mu ga wannan bisa ga Yahaya Sura 15 aya 14. Yahaya ko Yohana Sura 15 aya 14. Abokan Allah su ne wanda suke aikata nufinsa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin aikata nufinsa domin mu zama cikin amaninsa a cikin sunan Yesu, amin. Abokansa su ne masu himma wajen neman sa. Suna neman sa sosai har suna shirye su bar jin daɗi daban-daban don kawai su ƙara sanin shi. Wato za mu ga cewa waɗanda suke da himma domin sanin Ubangiji sukan sadakar da liyafa daban-daban wanda suna da damar moranta. Domin me? Domin kawai su san Ubangiji. Alal misali, mutum da yake ɗaukan lokaci ko rana ya yi azumi, ai yana da dama ya ci abinci, amma domin neman sanin Ubangiji sai a bar wannan abincin a zauna ana neman Ubangiji cikin yunwa. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta ya biya lada, amin. Idan azumi na kwana 3 kacal ya yi yawa da ba za a iya biya ba domin sanin Allah, wato idan mutum yake yana neman Allah kuma aka ce a yi azumi na kwana 3 domin sanin shi Allah nan, to amma yake kwana 3 nan sun yi yawa, to ba kuwa neman sa ake yi da himma ba, wato ba a nema da kwazo ko da gaske. Ina maganar azumi da addu'a a lokacin da ba kwa roƙon Allah komai ba, sai dai kawai kuna cewa ya Ubangiji, gani nan na zo, ba abin da nake nema illa ina so in kusance ka. Ina magana ne game da cin sayoyi, wato ɗaukan lokaci domin me?
Domin cikin zumunci na sirri, wato tsakanin ƙaunatacce da Ubangiji kawai, ba ma da sanin kowa ba. A ɗauki lokaci domin a yi zumunta tare da Allah. Ina magana ne game da yaɗa bishara da kuma yin aikin Allah kamar ana biyan ku albashi mai tsoka don yin ta. Kaunataccen Ubangiji, duk wayannan alamu ne da hanyoyi na nuna cewa ana son sanin Ubangiji, a zama masu yaɗa bishara, a zama masu aikin Ubangiji kamar ana biyan albashi ne. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimtar wannan, ya kuma mara mana da alherin da zai sa mu yi na'am da haka mu cika ta cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, waɗanda suke bidan Allah da ƙwazo ko himma ko yaushe suna yin haka ne da wuri. Wato a nan idan mun ce suna yin da wuri, yana nufin da sassafe ake neman Ubangiji, wato da asubahi ake neman Ubangiji. Misalai sura 8 aya 17, Misalai sura 8 ko kai magana sura 8 aya 17 ya ce, ina ƙaunar waɗanda suke kaunata, masu nema na da wuri-wuri za su same ni. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, mu zama masu hanzari, masu neman Ubangiji da wuri. A kula yomi mu wayi gari kafin ma rana ta fito mun riga mun sadu da Ubangiji domin neman sanin sa. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin haka. Amin. Abu ɗaya da ke ƙa'ide ko za a gano Allah shine yadda ake neman sa da wuri. Wato kaunataccen Ubangiji, hanzarin neman Ubangiji da kuma lokacin neman Ubangiji yana cikin ka'ida da zai bayyana ko lalle ana so a samu bayanuwan Allah, wato don saninsa. Idan aka ci gaba da jinkiri ko jinkirta na bincike domin a nemi sanin zurfafun abubuwa a cikin Allah, to mai yiwuwa ba za a taɓa samun sa ba. Wato idan ana makara ko kuma abin da za a yi yanzu a ce a'a bari a bari sai an jima, Turawa suna cewa procrastination. Abin da ya kamata a yi yanzu sai a ce a'a bari sai an jima za a yi shi. To ana gaya mana idan muka faɗa cikin irin wayannan, to za mu iya mu rasa sanin Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, waɗanda suke neman Ubangiji Allah da wuri su ne za su same shi, kamar yadda muka ga a Misalai ko Karin Magana sura 8 aya 17. Misalai ko Karin Magana sura 8 aya 17. A gare su sun ajiye komai a gefe don kawai su nemi Allah. Shin ana daga cikin masu kwazo ko himma domin neman sanin Allah? Kaunataccen Ubangiji, tambaya a gare ku kaunatattu. Ana cikin masu kwazo ko himma domin sanin Allah? To, idan haka ne, ku neme shi da himma, ku kuma neme shi da wuri. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin yin haka. Amin. Kaunataccen Ubangiji, a mai da hankalinmu ga addu'a ne wadda tana cewa, Uba, na roƙonka ka jawo ni in kusance ka. Ina so in kara sanin ka. Maimaitawar addu'a. Uba, ina roƙonka ka jawo ni in kusance ka. Ina so in kara sanin ka. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafin yin wannan a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna cin gaba da Samaila ta biyu, sura 23 da kuma sura 24. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna cin gaba da Samaila ta biyu, sura 23 har zuwa 24. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana. Ranar da ta faɗo daidai ƙarshen makon aiki, wato Juma'a. Sai wannan rana ya zama mai albarka, mai alheri, mai wadata. Sai kuma gobe dan Allah Ubangiji ya kai mu za mu sake mu ji wata fasara. War salam.